أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba ku manta ba, mun tafi ne a lokacin da malam ke ta mana bayani akan darasin da muka za mu iya tsintowa a cikin aikin haji, wato ambaton Allah Maɗaukaki. Malam ya mana shimfiɗa akan mahimmancin ambaton Allah, kuma dai a wannan gaba muke, don haka malam zai ci gaba mana. Malam, ambaton Allah a cikin aikin haji.
To malam, ambaton Allah kusan in ka dubi ayoyin haji da suka yi magana akan abin duka, za ga sun sa hankali sosai a ɓangaren abin da ya shafi ambaton Allah.
Na'am.
Allah ya ce wali kullin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi alai.
Ja'alna
Haka ne? Ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
Na'am.
Yawwa. A kowaɗanne suna da ibadansu da Allah ya sanya musu.
Kowace al'umma.
Kowace al'umma.
Eh.
Saboda me? Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum. Don su ambaci Allah bisa ga abin da ya azurta su da shi min bahimatil an'am, na daga dabbobin gida.
Na'am. Na'am.
Fa ilahukum ilahun wahid. Kaga nan ma tauhidi ya zo.
Na'am.
Falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Kai wato albishir wa masu kankan da kai. Su ne waye? Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Su ne wanda idan an ambaci Allah zukatansu sai ta rausasa.
Na'am. Eh.
Wasabirina ala ma asabahum. Kaga nan ma ambaton Allah ya zo. Kuma ka tafi can gaba inda Allah ka ce wal buduna ja'alna halakum min sha'airillah. Wal buduna ja'alna halakum min sha'airillah. Wato mun sanya muku raƙumi ya zama na kamar wani alama ne na ibada.
To malam, mun ɗan samu kira haka.
To
Assalamu alaikum. Ya salam. To ina ga malam za mu iya ci gaba har lokacin da kiran zai daidaita sai su sanar da mu. Bismillah malam.
shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ce wal buduna ja'alna halakum min sha'airillah.
Na'am.
Sannan su ce lakum fiha khair fadhkuru smallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar.
Na'am. Wa atimul wal mu'tar.
To kaga a nan Allah yana magana akan dabban da ake yanka, raƙumi.
Na'am.
Yace mun sanya shi ya zama na alama ne na ibadoji na Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cikin sha'air na Allah. Lakum fiha khair, akwai alheri a ciki.
Na'am.
Sai ambaci fadhkuru smallahi alaiha sawaf. Ku ambaci Allah a lokacin da suke tsaya kafafuwansu guda uku.
Na'am.
Aiwa, kaga ambaton Allah ya zo a nan.
Na'am.
Wurin yanka dabban da zaka yanka wajibi ne ka ambaci Allah subhanahu.
Ambaci Allah kuma ka tuna cewa Allah fa za ka yanka ma.
Yawwa, ka tuna dan Allah zaka yi, fasalli li rabbika wanhar. Kai dan Allah, kaga tauhidi ya shigo. Kuma ka ambaci Allah din, domin kaga mushrikai da suna ambaton wani Allah wurin abun da suke yanka, amma Allah subhanahu wataala ya nuna mana qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in yanka zaka yi, ka yanka shi da sunan Allah. Wa kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ambaton Allah a aikin haji wato a ko ina ne, har wurin dabba da zaka yanka dole ne ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce idan har ta kwanta sassanta a sassanta, to ku ci daga ciki, kuma ku ciyar da mai wadatan zuci, sannan kuma da mai bara ko bai buka mai abun nan.
Na'am.
Allah ya ce haka muka hore muku su, ko za ku gode mana.
Na'am.
La'allakum tashkurun. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kaga duka ambaton Allah ya zo a cikin wannan wato ayan. Ayan gaba ma ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Walakin yanalu taqwa.
Sai ce me?
Fadhkur ismallahi.
To ka gani wadhkuru smallahi alaihi. To kaga ambaton Allah subhanahu wataala ya sake zuwa a wannan wurin. Walakin yanaluhu kadhalika sakharha lakum litukabbiru Allah ala ma.
Sakhara litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum.
Yawa, don ku girmama Allah, ku ambaci Allah subhanahu wataala bisa ga shirya wanda ya muku.
Na'am.
Saboda haka sai a ko ina idan ka duba cikin ayyuka na wato hajji zaka ga ambaton Allah. Yanzu ka zo ranan wato jifa. Ranan jifa in ka zo zaka abun Allah zaka ambata ko?
Na'am. Jamarat ɗin nan
Jamarat, jifan farko da na biyu duka da na uku duka in ka zo bismillahi Allahu akbar zaka ambata, ko ba haka ba?
da na ukun duka. Allah.
Kaga ambaton Allah ne.
Na'am.
Haka nan kuma a ranan 10 din still akwai wuraren da zaka sake su dawafi da su abuna, duka akwai ambaton Allah a cikin waɗannan, Safa da Marwa da sauransu.
Na'am.
Duk ayyukan haji in ka duba zaka samu wato yana cike ne da ambaton Allah. Ambaton Allah a rayuwanka ba a so ka ɗauki wato wasu 'yan sa'o'i harshenka ko zuciyanka ya gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Zama su ne da ambaton Allah.
Kamar adadin yadda kake numfasawa haka ake so Ka riƙa kawo Allah a cikin zuciyanka, ka riƙa kawo Allah a cikin harshenka.
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyanihi, duk halin da Annabi yake ciki yana ambaton Allah subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga sai ba ƙaramin abun nan ba ne ambaton Allah. To kuma a wannan ibada din na haji, kowane abu aka zo sai an ambaci Allah a ciki.
Na'am. Eh.
Kowane abu sai an ambaci Allah.
Na'am.
Yawwa, tun daga miƙati muka zo ga ɗawafi, ka zo ga Safa da Marwa, ka zo ga wuraren jamarat, kwanan Mina, duka wuraren Muzdalifa, duka wurare ne na ambaton Allah.
Na'am. Kwanan Mina, Muzdalifa da Arafa, balantana Arafa wanda wurjanjan kenan.
Yawwa, ce ma Allah ya ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambaton iyayenku. To kaga sai wato abin ba ƙarami ba ne. A koyaushe mun dubi ayyuka na hajji za mu samu ambaton Allah ne a cikin shi. Kusan za ka ce shine abu mafi girma a ciki bayan tauhidi,
Na'am.
saboda ya maimaitu da yawa a cikin ayoyin hajji.
Na'am.
Yawwa.
Kuma ka kamar yadda mafi yawancin ibadoji za ka ga ana cewa a ambaci Allah saboda ambatan wa aqimis salata li dhikri haka da sauransu. To shi ma ka ga aikin haji kenan, kaso mai tsoka daga cikin shi manufan shi shine a ambaci Allah, a tuna Allah saboda a ƙara kusanta zuwa ga Allah.
Eh. Ai ya zo ma a hadisi cewa hajjin da ya fi shine hajjin da aka zubar da jini mai yawa kuma aka ambaci Allah mai yawa.
Na'am.
Yawwa, ka gani? Saboda ka hajjin da ya fi, ba hajjin da ya fi alheri, ya fi falala da daraja kamar hajjin da aka zubar da jini da yawa, aka yanka dabbobi da yawa, sannan kuma aka ambaci Allah da yawa.
To malam, kaga kenan ya kamata duk wani wanda ya taɓa zuwa yayi aikin haji, ya kamata a ga wani bambanci da shi da wanda bai taɓa zuwa ba, domin shi ya shigo ya samu wani training na musamman, ya samu darussa akan dogewa da jajircewa akan ambaton Allah Maɗaukaki.
Jajircewa akan
To amma akan samu akasi sau da yawa, malam.
To wannan wataƙila ya danganci wurin kyautata niyya na wannan ibadan, tare kuma da kwaikwaya da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ka san iya ikhlasinka da iya bin sunnanka a wurin ibada, iya girman ladanka.
Na'am.
Wani zai yi sallah za ka samu bai wuce samu sulusi ba, wani rubu'i, wani sudusi, wani sumuni, wani tusu'i, wani ushiri, wani ma bai zai tashi bai samu ladan sallah ba.
Na'am.
To haka ma hajjin, wani zai tashi bai samu aljannan da ake samu ba. Saboda me?
Subhanallah.
Ko dai ya zama na bai hajjin bisa ilimi ba, saboda haka yana yi ne kawai kamar yadda ga mutane suna yi.
Na'am.
Ko kuma ya zama na ya yi hajjin ba tare da bin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a baya bin sunna. Saboda shi hajji kanshi ana yi ne irin yadda manzo Allah ya koyar. Annabi da zai aikin hajji me ya ce? Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajjin ku, ku ɗauke shi a guna.
Na'am.
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna yadda za a yi, kuma shine wuraren ambaton Allah nan yana ambata, sahabbai suna ji suna koyi da shi. To kaga a sai mutum ya kare aikin hajji ya koma gida bai ribaci wannan harshen shi bai zama ya fa'idanta da yawan ambaton Allah ba.
Fa'idan ba da.
Kaga gaskiya to akwai matsala gaskiya.
To Allah ka tsare.
Akwai matsala. Inda wancan aya ai mun ce ta'alil ne.
Na'am.
Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi.
Ai wal yadhkuru ismallah.
Ai wal yadhkuru ismallah. Kuma dan su ambaci Allah. Kaga na daga cikin manyan manufofi na aikin hajji shine ambaci Allah. Ka samu abu mai amfani kuma ka ambaci Allah subhanahu wataala. Ka fahimci wannan aiko?
Eh malam.
Yawwa, ambaton Allah babban abu ne, ginshiki ne wanda yana maimaituwa a cikin ayyuka na ibada a aikin hajji. Yawwa, darasi ne mai girma da za mu ɗauka yawwa a cikin aikin hajji.
To amma idan ka karkare bayani kan zikiri, sai mu tsallaka mu je abu na gaba wanda ka lissafo mana ɗazu, wanda shine miƙa wuya zuwa ga Allah da jawowa gare shi, ma'ana istislamu lillah.
Na'am.
Ya za mu meye muhimmancin shi a rayuwar mutum, kuma ya za mu iya gano wannan abu training ne kuma darasi ne da muka samu aikin haji?
To, wato idan ka dubi ayoyi na aikin hajji ɗin nan, kuma ka dubi yadda yanayin ma ibada na aikin hajji yake, aiki ne da wataƙila ba kowa ne zai iya fahimtan cewa menene hikimomi da yasa aka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai hikiman da zai iya fito ma fili, akwai kuma hikiman da ba dole ya fito ma fili ba.
Na'am.
Yanzu lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo zai sumbaci Hajarul Aswad, sai ki ce ni na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Wato sumbatan ka ba da ban sumbace ka ba.
Eh. Mm.
To kaga sai bai fahimci hikima na me yasa aka ce a fuskanci a sumbaci dutse ba.
Na'am.
Ka fahimci wannan? So saboda haka sawa'un ka gane me yasa shari'a ta ce ayi kaza.
Mm.
Yanzu shari'a ta ce ka aske gashinka, ka yi ɗawafi guda bakwai.
Mm.
Me hikiman yin guda bakwai nan?
Ƙwarai da mm.
Baka sani ba. Saboda haka in ka san hikiman ko baka sani ba, kawai dai ka miƙa wa Allah ka an ce ka yi aski.
Ka dai miƙa wuya zuwa ga Allah. Eh.
Ya tuna mun wani lokaci ina tafiya da wani, za mu je umra.
Na'am.
To irin ya zo daga wani gari ne, sai ke ce, malam da Allah ka taimaka mun je ayyukan nan a nuna mun dan ban san inda ake ba.
To. Mm.
Sai ce to ka zo mu je.
Na'am.
Muna tafiya da muka zo muka kare duk ayyuka da za mu yi, muna tare su biyu ne haka da ɗan uwan shi.
Na'am.
Sai na ce to yanzu abin da ya rage mana shine mu je mu yi aski.
Mm.
Sai ke ce aski yanzu in ɗebe gashin kan nan nawa? Na ce eh aski haka ne Allah ya ce.
Shi irin masu fararen fatan nan ne kenan.
Farare ne, na ko mutumin Sudan ne ko.
Eh.
Sai ke ce wallahi shi ba zai yi aski gashin shi. Na ce baka da kuɗi ne? Ya ce a'a. Na ce wallahi zan baka kuɗi, ga kuɗi nan zan cire in biya ma ka aski ga don baka ƙare umran ba in baka.
Eh.
Ya ce a wallahi shi fa ya ɗebe gashin kan shi ka shi ba zai iya ba.
Akwai sauran. To baka mai abin nan tallan cewa akan yi ɗaya ko dai ɓalkobo ko kuma saisaye ba?
Eh shi ai ya rage gashin ne yana ji kamar ba zai iya ba.
Eh. To.
To kaga wannan kaga bai fahimci ma aikin ba kwata-kwata.
Eh.
Domin aikin haji ko aikin umra in baka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala ba, wasu ka san yadda suka ɗauki gashi kamar wani yawwa, saboda haka ba su yadda wani abu ya taɓa gashin su ba.
Mm. Gwal. Na'am.
To irin haka ne. Allah alam kuma ya haɗu da jahilci gaskiya.
Mm. Kuma akwai dai rashin miƙa wuya tunda Allah ya ce kaza, Annabi ya ce ga yanda ake yi kaza kaza.
Amma yawwa to
To mutum ya miƙa wuya komin cutuwan da zai yi da wannan abun. Ya aika.
ai abinda ma ayoyin suka ce falahu aslimu, falahu aslimu, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala.
Eh.
A cikin ayoyin aji ne wa ila fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril mukhbitin.
Mm.
Ka gana magana akan
Kuma dai ba wani abun da Allah zai umarci mutum da shi ya zamo cutarwa ne.
duk abin da Allah ya umarce ka, yawa bisa hikima yake, kuma akwai maslahan kanka kai kanka a ciki.
Babu. Yauwa. Na'am.
Saboda haka akwai abubuwan da za su iya shiga ma duhu na maslahohi na ayyukan da aka ce kai, amma sawa'un ka fahimci maslahan ko baka fahimce shi ba, kai dai ka miƙa wuya kawai.
Mm.
Yanzu mu dubi Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasallam.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Sayyidina Ibrahim, Allah ya ce yake cewa mun ba shi kalmomi ko ya cika su.
Mm.
Wa Ibrahim alladhi waffa.
Mm. Mm.
Domin Allah yake cewa wa idh ibtala Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahun.
Fatan
Sai Allah ya zo ya ce ya yanka dan shi,
mm. Ya miƙa wuya ya bai ba gardama ba.
ya miƙa wuya. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruhya.
Mm.
Haka nan ya ce yayi kaza yayi kaza, kai har a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bashi lamban yabo, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan.
Na'am. Mm.
Saboda haka ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala.
Mm.
To haka nan ake so duk wani mutum musulmi, in dai Allah ya ce kai kaza to baka da ja kuma. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Mm. An yakuna lahumul khiyar.
Saboda haka falahu aslimu, ka miƙa wuya ga Allah da ya ce kai kaza to yi kawai.
Mm.
An ce ka je ka kwana a Mina, me hikiman kwana a Mina?
Na'am. To.
An ce ka kwana a Muzdalifa, me za ka fa'idanta da shi a wannan kwanan Muzdalifa?
Mm.
Wataƙila baka sani ba. To amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani, ya san don me yasa ka kai wannan.
Na'am. Na'am.
Ka zo wani guri an ce kai gudu, me hikiman gudu a wannan wurin? Baka sani ba.
Mm.
Saboda haka ka miƙa wa Allah wuya kawai.
Na'am.
Ko ka san hikiman ko baka sani ba, wannan da ya rage abun nan.
Mm.
A lokacin da sahabban annabi suka dawo suka zo za su yi umra zuwansu na farko, kafiran Makka sun kasance suna cewa a waɗanda zazzaɓin garin Madina ya cinye su, ba su da wani kuzari, wasu ne har ake cewa za su zo su yaƙi da mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Mm.
To shine sai aka nuna su riƙa yawa sassarfan nan, suna nuna suna fito da staminan su a waje ana gani.
Ai sassarfan nan. Mm.
To wannan zai sa su kafiran ɗin su ɗan tsorata su fahimci lallai fa ba kan wallasa ba ne.
Mm. Har yanzu.
Kuma abin da aka yi kenan. To amma wancan lokacin tunda ga hikiman da ya sa aka ce shikenan don ya wuce sai mu ce ba za mu yi ba, ya zama sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ƙwarai.
Yanzu muna yi mai hikima, ko da ba mu san akwai wani hikima ce ba, ruwan mu, sai mu yi tunda shari'a ta ce mu yi.
Mm.
Wannan shine miƙa wuyan. Duk aikin haji miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Saboda haka darasi da za mu ɗauka, akwai ƙanƙan da kai da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala a cikin aikin haji.
Mm. To duk wannan ya kamata a ga tasirin shi a gida idan Alhaji ya koma gida.
Yawwa, idan ka koma da an ce ma wannan aikin Allah ne, Allah ne ya ce ai, ba ka da zaɓi, kawai sai a ga ka rusuna ka bi abin da Allah ya ce, don ba a ja da Allah subhanahu wataala.
Kawai kai tsaye. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, in ka ƙi ka bi umarnin Allah, kanka ka cuta.
Mm.
Yawwa, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha.
Na'am.
Yawwa, in mutum ya yi kyautatawa kan shi, yawa, in ya ƙi ya bi Allah, wannan ma kan shi ya cutar.
Mm.
Yawwa, wannan kenan.
To malam, abu na gaba shine tuna lahira. Cikin lissafin ka faɗo mana cewa lallai a cikin aikin haji akwai darasi na tuna lahira. Menene fa'idan tuna lahira ga rayuwar mutum musulmi, kuma ta ina za mu gano cewa aikin haji na koya mana wannan?
To malam, tuna lahira dai kusan abu ne da Allah subhanahu wataala kan shi ya ja hankalinmu kan mu tuna wannan ranar, mu tsoraci wannan ranar.
Na'am. Mm.
Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la.
Na'am.
Ku ji tsoron wannan rana din da za ku koma zuwa ga Ubangiji.
Mm. Na'am.
To kaga wannan ranar lahira ba ƙaramin shine Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
Mm. Mm.
Kaga babbar rana ne kenan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To yayin muka zo yanzu misali ka duba suratul Hajj.
Mm.
Suratul Hajj kanta, ayan da ta fara da shi, suran da ta yi magana akan hajji, ayan da ta fara da shi aya ne akan lahira.
Mm.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid.
Mm. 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 Mm.
Kaga ayoyin farko duka gaba ɗaya na suratul Hajj
Mm. Suka fara da abin da ya shafi alƙiyama.
sun fara da abin da ya shafi alkiyama ne.
Eh, ma'ana cikin aikin haji fa mu sani cewa akwai abin da ya shafi tuna ranar alƙiyama.
Cikin aikin haji akwai magana alkiyama, tuna ranar lahira.
La hawla wala.
Yawa, kuma idan ka zo yanzu misali ayoyin da suka yi magana a cikin suratul Baqara akan abin da ya shafi aikin haji, ƙarshen su sai Allah ya ce wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun.
Na'am. Mm.
Haka ne ko? Ka gani?
Na'am.
Ku ji tsoron Allah wanda gare shi za ku koma. Kaga akwai alhashir,
Tayar da mutane daga ƙwarai da gaske.
da a tayar da kai a lahira, a tattara ku, a haɗa ku guda, ku tsaya a gaban Ubangiji.
Mm.
Saboda haka idan ka dubi da suratul Hajj ta buɗe da wannan ayoyin Baƙara da Allah ya magana akan hajji, na ƙarshen ya rufe ne da maganar lahira.
Mm.
To ka san akwai, ba za ka raba wato hajji da lahira ba.
Mm. Da tuna Allah ranar alƙiyama ba.
Ka duba yanzu tun daga ihrami, da zaran ka shiga ihrami, wannan sanya tufafi, farin tufafin baya tuna ma da likafani?
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Ai dole ya tuna ma da likafani.
Na'am.
Inda likafani farin tufafi ne da zaka sa, ba wani ado a jikin shi, ba wani saƙi da ɗinki da wani kwalliya. A'a, wannan farin tufafin ne.
Na'am.
To kaga yana tuna ma da likafani da za a rufe ka da shi a ranar da ka mutu zaka koma ga Ubangijinka.
Mm.
Sannan kuma kaga abun da aka haramta maka na
Bayan mutum ya shiga ihram.
bayan ya shiga wannan aiki. Ai duk ana so a tunatar da kai lahira ne.
Eh.
Ka manta da duniya, ka ajiye duniya a gefe, yanzu Allah ka nufa, ka sa lahira, ka kawo Allah kuma ka tuna da lahiranka.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda haka ba jin daɗin duniya ne a gaban ka ba yanzu.
Na'am.
Ka fahimci wannan? Ba za ka sa turare ba.
Ƙwarai da gaske.
Turare ai wani abu ne na abun nan annashawa da wani abu.
Eh.
Ba za ka nemi aure ba, ba za ka yi waye ba. Duka waɗannan
Duk wani abu ne da zai sa ka ma shagalta da Allah, ka zamanto ka koma tunaninka lahira kawai kake.
ka shagalta ka duniya. Yawwa, yawwa. To wannan shine babban darasi da ke tun daga nan wurin ihrami.
Na'am.
Haka nan kuma idan ka duba yadda mutane za su zo su haɗu a Arafa, ka ga yadda za a haɗu malam, wannan taron baya tuna ma da babban taron da Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa talikai gaba ɗaya.
Mm. Mm. Ƙwarai. Gashi za a taho a zo daga abin nan Arafan nan, za a gangaro, za a zo a cikin jama'a, cikin in ka kalli wurin jifa malam, inda za a taho mutane a dandazo dandazo za a taho.
To saboda haka to ka ga suran,
Lallai kam akwai tuna alƙiyama malam.
to ka gama lokacin da za ka zo ka kwanta a Muzdalifa, Kai wani irin kwanciya da ba wani jin daɗi a ciki. Baya tuna ma kwanciyan kabari.
Kwarai da gaske. Ka duba ko wannan katifun da ake sa cikin tantunan nan.
Ina wani katifa ma a Muzdalifa? Ai ba maganin katifa.
Amina, Ok, nake nufi.
In ka zo Muzdalifa malam, a filin Allah farfajiya malam, kawai za ku zube ku kwanta.
A filin Allah.
Wani ba filo ba abu na hannunka za ka shimfiɗa ka kwanta. Baya tuna ma da kwanciyan kabari wani? Ai dole ne tuna wannan da lahira.
Za ku iya kiran mu daga yanzu insha Allahu, muna sa ran an shawo matsalan kira insha Allahu. Yanzu za ku iya kiran mu ku ba mu naku gudunmawa a cikin lokacin da ya mana saura a cikin shirin namu. Malam, miƙa wuya zuwa ga Allah kake mana bayani a cikin haji, yadda za mu koyi hakan ko da mun koma gida bayan aikin haji.
Na'am. Wato abin da ya shafi miƙa wuya ga Allah shine ka rusuna mishi, ka bi duk abin da ya ce.
Na'am. To.
Ba ka da zaɓi. In ya ce yi kaza to yi.
Na'am.
Sa kaza ka sa kaza. Ajiye kaza, kar ka yi kaza. Ka duba mahzuratul ihram. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar kaza. Kuma ka haƙura ka bi saboda umarni na Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ba za ka ce don me Allah ya ce kan na sa turare, don me Allah ya ce
Na'am. To malam, muna da kira, ba mu katse ka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alaman layin ya tsinke. To muna jiran wani kiran kenan. To ba laifi, za mu iya ci gaba har sai mun samu wani kiran ya shigo wanda za a iya ɗauka. Malam, miƙa wuya zuwa ga Allah.
To miƙa wuya ga Allah shine ka rusuna mishi, ka bi abin da ya ce.
Na'am.
Ba ruwanka da cewa don me. Yanzu misali Allah ya ce kada ka yi kaza lokacin da kake halin ihrami.
Na'am.
Kada ka yi farauta lokacin da kake halin ihrami. Ba za ka ce don me ba.
Ƙwarai.
An ce kar ka sa turare, kar ka rufe kanka, kai namiji, kar mace ta sa niƙabi.
Na'am.
Ba za ka ce don me ba. Kawai ka bi, ka miƙa wuya tunda Allah ne ya ba da umarni.
Na'am.
Ka fahimci wannan? To saboda haka wannan shi ake so mutum a dukkan ayyuka na haji in ka duba za ka samu akwai istislam lillah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Akwai miƙa wuya na gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Malam, in ba manta ba ka ɗan ta fara taɓo mana bayani akan tuna lahira a cikin aikin haji.
Yawwa, to tuna lahira ai mun ce tun daga ayoyin hajji, suratul hajji zaka ga an fara ne.
Suratul Hajji ta mana shimfiɗa akan tuna lahira.
Yawwa.
Na'am.
Sannan kuma ayoyin da suka zo suka yi magana akan aikin hajji su ma ƙarshen su ya ƙare ne da wattaqullaha alladhi ilaihi tusharun ko?
Na'am.
Yawwa. Ku ji tsoron Allah wanda gare shi ne za a tattara ku a haɗa ku, za a tada ku zuwa gare shi.
Na'am.
To kaga a sai akwai tuna lahira a ciki.
Na'am.
Kuma har ila yau idan ka dubi tun daga abubuwan da aka ce kar ka sanya na daga tufafi da sauransu, ba za ka sa riga da wando da hula da sauransu.
Tufafi, ba za ka sa rufaffen abu a kai ba.
To duka waɗannan abubuwan ai akwai tunatar da kai lahira.
Na'am.
Da likafani da wannan ihramin da za ka sa ai kamar likafani ne.
Na'am.
Haka nan kwanciya da za ka yi a Muzdalifa kamar yadda azu muka ambata. Kaga ba filo ba wani abun nan haka akan ga mutane duk ana zube. Wannan yana tuna ma da kwanciyan kabari.
Na'am.
Haka nan kuma kar ka manta a lokacin da mutum ya ga irin taron jama'an da suka haɗu ina a Arfa.
Na'am.
Shi ma duka zai tuna mana tsayuwan mawqif ranar da yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, da mutane za su tsaya gaba ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Yawwa. Wannan kenan.
Abin da ya shafi tuna lahira kenan malam.
Na'am.
Sai abu na gaba da ka lissafo mana ɗazu shine
Kafin ka wuce ga wannan, ina tuna irin lokacin da ake fita zuwa jifa da sauransu.
to jifa. To.
Za ka ga wannan ya tafi da ɗan uwan shi, ya yadda shi, ya manta da shi, wannan ya je.
Kowa ya dawo daban-daban.
Yau kowa ya dawo daban-daban. Duk cunkoso da zahama ake cewa ko?
Cinkoso da
Yawwa, to wannan ya sa gaba ɗaya wani wurin an je an ture ka an abun nan.
sai dai kawai ya firul mar'u min akhihi ne.
Sai dai kawai ka tsinci kanka. Yawwa, ba ruwan ta kai ta kai kake, ba maganan ɗan uwanka ba. To kaga irin abun da zai faru ranar lahira kenan. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. San ba ruwanka da wani, kanka kake ƙoƙarin ka kuɓutar, saboda wani matsewan in ya haɗu ya fi ƙarfin ka tsaya neman wani.
Ka kuɓutar. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, irin cunkoso da ake yi. Duk da alhamdulillah wannan ƙasa Saudiya tana iya ƙoƙarin ta wurin a koyaushe ta yalwata abubuwan, ta faɗaɗa.
Rage.
Akwai hawa na ɗaya, na biyu, na uku wurin jifa duka. Alhamdulillah, amma duk da haka ana samun cunkoson dai, duk da ya fi dai sauƙi akan shekarun baya. Yawwa.
To abin da ya shafi malam haɗin kai da 'yan uwanta da son juna da za mu iya tsinta aikin hajji, ya za mu gano shi? Kuma kafin nan dai, menene mahimmancin 'yan uwanta na musulunci da haɗin kai na musulmai?
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ko?
Wa ana rabbukum.
Yawwa. Yawwa, al'umma ce guda ɗaya gaba ɗaya.
Eh.
Yau kuma Allah nan shi kaɗai ne Ubangijinmu. Lokacin da ka zo aikin haji za ka samu baƙin fata ya zo, farin fata ya zo, yaruka daban-daban, miliyoyin yare, kowa ya zo da yaren shi daban-daban.
Na'am.
Amma duka an haɗu akan kalma ɗaya. Kalma ɗaya kuke maimaita, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka.
Na'am.
Kun fuskanci mafuskanta ɗaya. Kaba duka za ku je inda za ku fuskanta ku yi sallah duka.
Na'am.
Sannan kuma in kun tashi za a tafi Mina duka tare, ana tafiya, kowa na tafiya zuwa ga gu guda. Ku je wurin Mina gu guda, ku tashi ku tafi Arfa duka, ku tashi ku tafi Muzdalifa. Haka duka aiki iri guda kuke, lafuzan da kuke amfani iri guda. Ha? Ka gane? To saboda haka yana nuna ma haɗin kai da kuma wato ku so juna, ku ɗauki musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Na'am.
Ba wanda ya fi kowa a cikin abunan sai wanda ya fi tsoron Allah.
Na'am.
Kusan kowa la fadla li arabin ala ajami illa bittaqwa.
Na'am.
Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. To wannan haɗuwa da za ku yi, wani abun da za ka san akwai ayoyi na Ubangiji.
Na'am.
Kaga mutum yana yare, yana magana, shi yana fahimtar abun da yake faɗa, amma kai in ka ji sai ka ji kaman gwalanti yake, sai ka ji gwalanti yake, ba za ka haka shi ma in kai ma kai naka sai ya dariya, bai gane ma me kake ce.
Eh. Eh, amma kai ƙwarai da gaske.
Sai dai a yi amfani da lugatul ishara, kana son kaza a yaren kurma.
Eh, yaren kurma.
Tunda shi wannan yaren an yi ittifaki duk duniya an yi tarayya a cikin shi.
Kowa ya iya.
So amma idan ka dubi yadda musulunci yake kira a haɗin kai, Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun, ko?
Eh. Na'am.
Yawwa, mu'minai duk ƴan uwan juna ne, mu'minai ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum.
Na'am.
Saboda haka mu'minai duk ƴan uwan juna ne. To haɗuwa da za a yi akan ibada ɗaya da ƙauli ɗaya, ana faɗin magana iri guda, ayyuka iri guda, an fuskanci gu guda, wannan ba ƙaramin nuna haɗin kai da kuma wato wihda irin na musulunci ba ne.
Na'am. Na musulunci.
Kuma ka duba ka gani a tufafi da za ku sa duka iri ɗaya.
Na'am.
Yawwa, duk irin wato kuɗin mutum idan ya zo zai ajiye wannan kayan shi gida, kowa iri ɗaya ne.
Eh. Kowa iri ɗaya za su. Eh.
Kaga a sai so ake a haɗa kai, so ake a haɗa kai duka musuluncin.
Farin nan ne dai za ka sa da kuma
Yawwa, a tafi akan Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Yawwa, ba wai irin haɗin kai wanda za ku bar Ƙur'ani ko hadisi ba a haɗu a maslaha na duniya, a'a.
Wanda a ƙarshe za a dawo kuma a rabun dole.
Yawwa, za a dawo a rabu.
Abin zai faskara.
Amma inda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, to a ina ne wurin da za a haɗu? Shine akan Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci? Ka ce mu haɗuwa ne, zo mu haɗu, sai ka sa meeting point.
Na'am.
In ba haka ba kewaye kewaye za a yi ta yi ba. Amma in ka sa wurin da za ku haɗu ɗin, to shine akan littafin Allah da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yawwa, amma kuma wannan ba yana nuna wai ka je ka mara wa ɗan bidi'a baya ko wanda yake kira zuwa ga shirka ko kuma la, ba shi.
Shirka ko shi'anci ko zagin sahabbai.
Eh to ai wato wani lokaci sai kun zo ana so a haɗa kai a fahimci addinin abi Allah ya ce manzo Allah, sai ka ji mutum ya zo yana zagin Nana Aisha, ta yaya hankalinka zai natsu da shi?
To kaga wannan ina ba zai yiwu ba kam.
Ita ina haɗin kai zai yiwu? Ya zo yana suka ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zaka wanda suka kawo musuluncin
Ya rusa su A to Z.
ya rusa su, to ina addinin kuma to musuluncin yake nufi? Haka ba to irin waɗannan ko an ce za a haɗa kai da su ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ku kuna son a haɗa kan, amma su ba shine a gaban su.
Eh.
Su sun fi so ku zo ku bauta limamai 12, ai ta shirka wa Allah subhanahu wataala, wanda kuma Annabi ya zo don ya faɗa da shirka ne,
Subhanallah. Eh.
a tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Na'am, wannan kenan.
To, abu na gaba malam, abin da ya shafi addu'a aikin haji.
Na'am.
Ma'ana wancan gaba ya kamata a samu wanda ya zo aikin haji a ce ya samu wani training, ya samu wani horarwa na musamman dangane da abin da ya shafi 'yan uwantaka da 'yan uwan shi Maƙota, 'yan uwan shi na jini, 'yan uwan shi na kasuwanci. Musulmai ya kamata a ce ya samu bambanci da wanda bai zo aikin hajji ba.
Gaskiya ne.
Saboda aikin hajji na koya mana duka wa'annan abubuwa. To malam, abin da ya shafi addu'a.
Na'am.
Ka ce aikin hajji makaranta ne da ke horar da mutum yin addu'a. To ta ina za mu gano haka, kuma menene mahimmancin yin addu'a ga rayuwar mutum musulmi?
To idan mutum ya dubi addinin musulunci gaba ɗaya zai cewa ai duka addu'a ne.
Na'am.
Domin ya zo a hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, yake cewa addu'a huwa al-ibada.
Na'am.
Wancan riwayan da ya zo, addu'a huwa mukhul ibada, wancan bai inganta, amma wannan riwayan ya inganta.
Mukhul ibada. Addu'a Na'am.
Addu'a huwa al-ibada. Yawa, saboda haka wannan ya inganta. To addu'a shine ma ibada. Yanzu ko sallah ka tashi za ka yi, ka duba ka gani, ɗayan biyu ne, ko dai du'a'u mas'alatin ko dai du'a'u ibada.
Ibada.
Saboda haka roƙon Allah kake yi.
Na'am.
Haka nan idan ka zo aikin haji, duk ayyukan da kake so kake Allah ya karɓi aikinka, ya gafarta maka zunubanka. Haka ne?
Na'am.
A sai addu'a kake kuma kana so Allah ya baka aljanna, ya kare ka daga wuta, ya kankare ma zunubanka.
Na'am.
Wannan ba shine ba?
Ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da ya tsaya a ranar Arfa za a ce da shi mene? Ku je an gafarta muku zunubanku. To abin da mutum yake nema kenan.
Allahu akbar.
To addu'an da ka, akwai wurare kamar guda shida wanda aikin haji wanda duka za mu samu gurare da ake tsayawa a yi addu'a.
To guda shida. To.
Wuri na farko, ka duba lokacin da ka zo wato dutsen Safa, za ka yi addu'a wurin.
Na'am.
Bayan ka yi azkar ɗin da aka ambata, ka yi zikiri, ka ambaci Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda.
Na'am.
Shikenan kuma zaka ɗaga hannu ka roki Allah bukatunka na alkhairi. To wannan addu'an da zaka yi kuma mun faɗi irin addu'a, wuri ne mai muhimmanci sosai.
Wuri ne muhimmin wuri ne.
Kuma mun faɗi na daga cikin irin nau'uka na addu'an Annabi, rabbana atina fid dunya hasana, kamar yadda Qur'ani ya kawo mana ko. Masu aikin hajji wasu suna cewa rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq.
Na'am.
Amma wasu suna cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wannan shine addu'a za mu ce wato gamammiyar addu'a ta haɗo duk wasu alhairu na duniya da ma na lahira gaba ɗaya.
Da na lahira gaba ɗaya.
To kaga a nan wannan mawqif ɗin akan dutsen Safa ana addu'a. Idan ka dawo dutsen Marwa shi ma ana addu'a. Kaga guri biyu kenan.
Na'am.
Yawwa.
To shi ɗawafi can wurin Ka'aba.
Sai kuma idan ka zo wurin ɗawafi wurin Ka'aba kuma, a ɗawafi a wurin Ka'aba ba ɗawafi ba. Idan ka zo Ba Maƙamin Ibrahim ba.
Maƙam kenan?
Idan ka zo wato wurin jifa.
To.
Idan ka zo wurin ko mu je Arfa tukunna.
To.
Idan ka je Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga lokacin da ya abun nan na kasuwa wannan dabbar tasa, ya tsaya ya ta addu'a, ya ɗaga hannu, ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah.
Na'am.
To kaga ase ana addu'a a wannan wurin ma a Arfa kenan.
Na'am.
Yawwa. Haka nan kuma a lokacin da mutum ya zo wurin jifa na ƙarama da kuma na tsakiya, duka waɗannan wurare biyun ana yin addu'a.
Na'am. Na'am.
Ka gane wannan? To kaga waɗannan wurare duka wurare ne da suke masu muhimmanci kuma ana addu'a.
Na'am.
Kafin nan kuma akwai Muzdalifa.
To.
Yawwa, ka ambaci Allah kuma ka roƙi Allah shi ma a wannan wuri ne da ake yin addu'a. To waɗannan suna cikin wurare da suke masu tsarki da ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a wato aikin haji.
Na'am.
Na'am.
To addu'a kenan malam?
Kaga a Arfa ga addu'a a Mash'aril Haram, ga kuma addu'a da za ka yi a Safa da Marwa, ga addu'a da za ka yi a wato wurin Jamarat, wurin jifa. Waɗannan duka suna cikin wurare masu tsarki addu'a. Kuma yana da kyau alhazai su gane wani abu. In kai ma kanka addu'a, kar ka manta da iyayenka. Iyayenka, Allah ma a cikin littafinsa yana kiranka zuwa ka musu addu'a.
Na'am.
Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ko?
Na'am.
Duk lokacin da Allah ya ambaci kansa kuma yana ambaton wato
Iyaye.
iyaye. To haka nan wato addu'a da zaka musu, suna raye ne ko suna mace, duka ana so ka musu addu'a na neman Allah ya musu rahama, ya ji kansu, ya gafarta musu.
Na'am.
Sannan kuma haka nan mumini ana so ya yi ma 'yan uwan shi musulmai addu'a. 'Yan uwan shi mu'minai, ha, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina.
Na'am.
Allah ka gafarta mini, ka gafarta wa iyayena, kuma ka gafarta wa mu'minai. Haka nan kuma ka duba Annabi Ibrahim ya yi addu'a wa ƙasan Makka, ba ka bane?
Na'am.
To kai ma ana so ƙasarka da kake zaune, domin in ka samu zaman lafiya da aminci a ƙasar nan ne zaka bauta Allah yadda ya dace. Saboda ka roƙi Allah subhanahu wataala ya baku zaman lafiya a ƙasanku, don fitina ba kyau fitina. Ka roƙi Allah subhanahu wataala ya yalwata ku, ya fitar muku da 'ya'yan itace, ya ba kyautata muku tattalin arziki na ƙasanku. Ga ƙasanmu misali yanzu halin da take ciki tana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shugaban ƙasa ka mushi addu'a, Allah ya ƙarfafe shi, ya taimake shi, ya ba shi nasara kan manufofi da yake da shi kyawawa. Ya isa darasi malam, idan ka zo ƙasan nan na Saudiya za ka samu irin yadda suke addu'a wa jagororinsu a kan mimbari. A Juma'a ne ko a Idi ne ko a Arafa ne, duk za ka ji inda suna addu'a. Allah ka datar da jagoranmu, Allah ka bashi nasara, Allah ka sa aikin da zai yi ya zama cikin ɗa'a gare ka. Ka gani waɗannan duka ba ƙaramin darasi za ka ɗauka ba a lokacin da ka zo aikin haji.
Na'am.
Yawwa, amma in kawai za ka zo baka tsaya kai addu'a wurare masu tsarki ɗin nan ba, ya zama na kawai ka zo ne kawai ka ga dutse, ka zo ka kai komo a Arfa, ka zo ka jefi shaiɗan, wa sani ma ko shaiɗan ne ya jefe ka.
Na'am. Lallai kam sun ce shaiɗan kan rama lokacin da mutum maimakon idan ya koma gida ya zamo an samu canji a rayuwan shi, sai kuma abu ya taɓarɓare, to kaga sai a ce shaiɗan.
To na'am. To kaga alama na kuwa gane cewa aikin hajjinka ya yi kyau shine a same ka inda kana da kyawawan halaye, in ka koma sai a samu su ƙaru.
Na'am. Sai su ƙaru. Na'am.
In kuma kana wasu munanan halaye, in ka koma sai a ga ka basu. Wannan alaman cewa hajjinka fa ya yi kyau kenan.
Aƙalla shi a samu ci gaba a cikin rayuwar mutum.
A samu ci gaba a cikin rayuwanka. Wannan shine alama na aikin da kai ya ma tasiri kenan.
Na'am.
Yawa, wannan shine.
To malam, ki addu'a kenan. Har wa yau cikin lissafinka da ka yi mana ɗazu a cikin darussa da za mu iya zaɓa cikin za mu iya tsintuwa cikin aikin haji, akwai abin da ya shafi neman arziki na duniya ɗin. Ka mana shimfiɗa cewa addinin musulunci bai bar duniya ba ya ɗauki lahira, kuma bai bar lahira ba kawai ya ɗauki duniya. Don haka menene mahimmancin neman duniya ga musulmi
Ito a aikin haji ko kuma a generally kana magana?
a rayuwa gaba ɗaya? Menene mahimmancin mutum ya nemi duniya?
To a amfani da hikima na neman duniya shine domin ka samu abin da za ka rayu a kai.
Na'am, tunda rayuwa ne mutum zai yi.
Tunda za ka rayu a nan duniya, kana buƙatan abinci, kana buƙatan abin sha, kana buƙatan tufafi.
Na'am.
To amma idan mutum ya zama na bai da shi, ya zama nauyi wa mutane, kaga ba haka ake so ba.
Eh.
Amma ka nemi Allah ya baka naka, ka tsaya ka nemi na kanka, sai ka zama na kai ne ma za ka yi wata mutane, ba wai za ka je kana takura wa mutane ka zama nauyi a gare su ba.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
Wato famshu fi manakibiha.
famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ku tafi a hanyoyinta ku nemi daga cikin arzikin.
Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha.
Sannan kuma ga can faida, yawwa, gashi can ma da yake cewa ba in kun gama sallan juma'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai' fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu.
Eh, yawa, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fi la hawla wala wabtagu min fadlil.
Ka gani, ku tafi a doron ƙasa ku nemi falalan Allah subhanahu wataala. To saboda haka ga sai akwai hikima a cikin dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair.
Khairun wa ahabbu ila Allah. Na'am.
Mu'minin da yake da ƙarfi, yake da abin hannu, ya fi mutumin da muminin da bai da shi.
Na'am.
Duk da kowanne yana da alheri inda mumini ne, amma me akwai ya fi wanda bai da shi.
Na'am.
Domin hannun da zai miƙa ya fi hannun da zai karɓa.
Na'am.
Akan a riƙa baka kai kullum, kuma kai ka zama kai ne mai bayarwa. Haka ake so, wannan ya fi kima da daraja a wurin Allah subhanahu wataala.
Wato malam, addinin musulunci a koda yaushe faɗa yake da zaman kashe wando.
A ai ba baɗala a cikin addinin musulunci.
Tun da ka ga aikin hajjin nan ka ta mana bayani cewa ana nuna mana alaƙan aikin haji da lahira.
Eh,
Ana so ko mai mutum zai tuna lahira ya ibada ne aikin haji, amma tare da haka Allah ya shar'anta a nemi duniya a lokacin aikin haji?
To ai wannan da nassi ne na Qur'ani.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullah.
Antum min rabbi. Mm.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba laifi ku nemi wato falalan Ubangiji, ku nemi kasuwanci, ku nemi arziki. Kuma daga cikin fasaran da Abdullahi dan Abbas ya ba mu a wancan aya, liyashhadu manafi'a lahum.
Mm.
Ai manafi ya ce akwai manafi na duniya, akwai kuma manafi na lahira.
Na'am.
Amma fa malam muna magana ne akan ka nemi halal, ka zo ta hanyar, ka zo da abun da yake na halal, ba ka je ka ɗauko koken ka shigo da shi a zo a fille ma wuya.
Mm.
Wannan kuma kaga ka kai kanka ga halaka ne wannan.
Mm.
Yawa kai ko arziki ko na shubuha ne wanda akwai shubuha a ciki. Yanzu irin misali yanda wasu ke ɗauka a je a kai mutane a sa haƙuri, za mu ce neman arziki ne amma akwai shubuhohi da yawa a ciki.
Mm. Mm.
Na farko za ka iya samu wannan abun akwai suna gishu a ciki. Wannan haƙorin da ake sa na zinarin ba zinarin ba ne fiyo, akwai gishi, akwai yawa.
Mm. Zai iya zamowa akwai dai duku-duku a cikin al'amarin bai fito fili.
Tunda yanzu misali inda za a ce wannan wanda suka sa ma haƙorin ka biya ko 150, idan da misali zai fita ka zo ka ce su biya ka wannan kuɗin su saya, ko riyal 5 ba za su saya ba. Ka je kuma ka ɗauki masu aunawa na masu auna zahab, ka ce su auna ma gram nawa ne a ciki na zahab, za ka samu kusan ba zai kai riyal 5 ba ma abin da zai fitar ma da shi na zahab ɗin in an samu a ciki.
Mm. Mm.
Kaga akwai abun a ciki. Sannan wani abu kuma illa na biyu, mata za a ɗauka su je maza na sa musu, ko kuma akasin haka. Kaga akwai abun nan, ka zama hanyar cin dukiyanka zama ta irin wannan hanyar, gaskiya akwai matsala gaskiya.
Mm. Mm.
Ko kuma wani sa'i za ka samu ba ma haka ba, za ka samu ana gogayya ana cakuɗayya a wurin wannan tafiya. Banda shi kuma za ka samu akwai waɗanda da yawa a wannan hanyar sukan samu wasu, akan samu wasu hanyoyi da ake zuwa. A shekarun baya na ji bara ne ko an sace wasu ta wannan kai su haƙori ko mata an sace su aka tafi da su aka je aka iskanci da su aka.
Mm. Mm.
To kaga yana da kyau mutane su ji tsoron Allah wurin duk abin da suke. In za ka nemi arziki, duk abin da akwai shubuha a ciki kai nesa da shi.
Mm. Mm.
Ina hira da wani irin mazauna nan ƙasan, sai ke ce mu ai shi wallahi shi yana yin wannan abun amma kuma ya san fa akwai matsala. Dan ya kai wani ya sa, amma kuɗin ma wai sai ya ji tsoron ya ci kuɗin, sai ya saya mushi abinci, ya saya mushi wa, ya dai mai da kuɗin.
Hidima ga shi. Eh.
To wai malam ni abin da nake tambaya, ya za a ce mutane za ka kawo a ba da 150, sannan kai sai a maida ma ko 70, a maida ma kusan rabin kuɗin, aikin me kai za ka ci wannan kuɗin?
Mm. Mm.
Allah ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan aklu bil batil ne, tunda ba wani aikin da kai su da suka sa sun ci rabi, kai ka ci rabi, kai akan me ka ci wannan kuɗin?
Mm. To.
Saboda haka muna magana ne akan neman arziki na halal wanda ba shubuha a ciki.
Eh.
Wanda akwai shubuha gaskiya mutum in yayi nesa da shi shi ya fi mishi alheri.
Na'am. To Allah ka samu dace.
Yawa, ko da ba a ce ma haramun ba ne, amma dai kuma ka san dai akwai shubuha a ciki. Wannan dukiyan ko ka same shi ba dole ne ma amfani abun nan ba.
Mm.
Ta yiwu ka same shi ya zo Allah bai zai sa mishi albarka ba. Yawa, rashin wadatan zuciya yana damun mu gaskiya.
Mm.
Ina da kyau mutane su ji tsoron Allah su gyara waɗannan abubuwa ɗin.
To, Malam har wa yau dai muna magana ne kan neman arziki ka'in da na'in a cikin abin da ya shafi aikin haji.
Neman arziki abu ne halal. Yawa, kuma in za ka nemi arziki, ka nemi arzikin da babu shubuha a ciki.
Mm.
Za ka iya zuwa da ga kayan sayarwanka, kayan hajanka, ka zo ka baza a abun nan, shi ma bisa ka'ida.
Mm. Mm.
Kar ka je ka shimfiɗa gun da za a zo a kama ka baladiya su yi ta kuna yawon.
Mm. Ma'ana dai akwai dokoki da tsare-tsare a ƙasan da za ka shigo.
Akwai dokoki da tsare-tsare. Yawwa, yawwa,
To mutum tun wurin shigowa da abin da zai shigo ya san cewa akwai abubuwan da ba a yadda mutum ya shigo da su ba.
yawwa. Su goro kaga duk an hana shigowa da su.
Yauwa.
Yawwa,
Amma kamar irin masu huluna misali, masu kayan sawa, masu waɗansu abubuwa dai da ba a samun matsala tsakanin hukumomin guda biyu, hukumar Najeriya da hukumar Saudiyya da sauransu.
yawwa, to kaga wannan ba laifi. Ba a samun su a nan. Gaskiya ne, gaskiya ne. To so neman arziki a aikin hajji abu ne da yake halal.
Haka kuma tura kaya daga nan ɗin shi ma misali mutum ɗan kasuwa ne ya saba siyan kaya ya siyar, ya ga wata haja da za ta mai amfani a gida za a samu alheri, zai iya siya ya tura haka dai da sauransu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Haka kuma aiki ma malam zai iya shigowa.
A zai iya shigowa ka taya alhazai
Misali mutum ya ƙware wurin iya ɗaure kaya misali, alhazai sun gama haɗa kayansu ya ɗaure musu haka su biya shi duk.
duka zai yi. Ko ko
Ko da shi ma Alhaji ne yana cikinsu duk zai iya kenan.
zai iya.
Mm.
Hakanan ko irin taimakawa alhazai wurin na jiha ko na ƙasa ko duka za ka shiga kai duka waɗannan abubuwa ne da ba su da akwai taimakekeniya a ciki. Yawwa, za ka samu arziki a wurin.
Na'am.
Babban abu dai ka zamana hanyar ya zamana akwai tsarki a ciki. Yawwa, kada mutum ya kai kan shiga abun da akwai shubuha a ciki.
To malam, wannan kenan.
Yawwa.
Sai abin da ya shafi lokaci.
Na'am.
Menene mahimmancin lokaci a rayuwar mutum musulmi, kuma ya za mu gano cewa aikin hajji na nuna maka mahimmancin lokaci domin ka ribance shi?
To, lokaci na da muhimmanci tun da ka ga har Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shi.
Na'am.
Ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani. Sannan Allah ya ce wal laili idha yaghsha.
Na'am.
Allah ya ce wal fajr. Duka waɗannan lokuta ne. Ha?
Na'am.
Saboda haka Allah ya rantsuwa da wasu lokuta a cikin Alƙur'ani. Wannan ke nuna ma muhimmanci na lokaci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faragaka qabla shughlik igtanim khamsan qabla khamsin.
Na'am.
Ka ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su zo maka. Daga ciki sai ambaci lokacin da kake da dama kafin shungulla ya zo ya shagaltar da kai. Kana saurayi ne ko matashi, in tsufa ya zo ma wani aikin ba za ka iya yin shi ba. Saboda ka ribaci samartakanka.
Na'am.
Haka nan kana rayuwa, ka ribaci rayuwanka kafin me? Kafin mutuwa ta zo maka. Ka ribaci samartakan kafin tsufa ya zo maka. Ka ribaci wato lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo ma. Idan rashin lafiya ya rabke ka, ba za ka iya wato samun wani abun da da kake yi ka ci gaba da yin shi ba.
Na'am.
To idan muka dubi kuma abun da ya shafi wato aikin haji, za mu samu duka ana nuna maka ne kamar kai planning na rayuwanka. Kada ka yi sakaci da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Duk lokacin da ka shiga ihrami, an fara nuna maka ka koyi wato ibada na harshe, sannan ga na gaɓɓai, kana fahimta?
Na'am. Na'am.
Ga ibada na wato kuɗi da zaka sai dabba, ga yanka ibada na zaka, duka waɗannan ayyuka ne da ake so a nuna ma ka dawwama cikin ayyukan ɗa'a wa Allah, nau'uka daban-daban na ɗa'a.
Na'am.
Kamar yadda ɗazu na ambata ma cewa ayyukan ɗa'a a cikin haji ya sha bamban da sauran ibadoji. Akwai na gaɓɓai, akwai na harshe, akwai na dukiya.
Na'am.
Annabi ya ambaci aikin haji ma a wani wurin da cewa jihadi ne. An ce mata suna da jihadi. Annabi ya ce eh, suna da jihadi, jihadin su shine haji da umra.
Na'am.
To kaga a sai wani aiki ne da yake gawurtaccen aiki, akwai buƙatan ya zama na ka dage sosai, kuma akwai wahalhalu da ina buƙatan juriya.
Na'am.
Saboda haka ana nuna ma yadda za ka tafiyar da rayuwanka cikin ɗa'a ne a koyaushe. Idan ka zo Muzdalifa, ambaci Allah. Kana Arafa, ka yi ta addu'a. Kana Mina, ka yi ambaton Allah. Kana wurin ɗawafi, kana wurin duka waɗannan ayyuka, duka ayyuka ne da suke ka kasance da'iman cikin ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a sai ayyukan ana so ka ribaci wannan dama ka yi ta ayyuka na ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman kuma kaga a waɗannan ranaku na goman Zulhijja ɗin nan ko suna cikin ranaku masu abun nan ko masu daraja, ayyukan alheri a ciki, ba kaman wato sauran ranaku ba ne.
Na'am. Sauran ranaku. To abin da ya shafi lokaci kenan malam, har wa yau dai tunatarwa akan cewa darasin namu na yau shine darussan da za mu iya ɗauka a cikin aikin haji. Ma'ana ya kamata duk wanda ya zo aikin haji ya zamanto yana da wani horo na musamman bayan ya koma gida dangane da ɗaukan lokaci da muhimmanci. Ya zamanto abubuwan shi a tsare, yana ɗaukan lokaci, alkawari da sauransu da muhimmancin gaske.
Ka san kuwa mutane har cewa suke wai African time.
Na.
Sai ga kun yi alkawari da mutum kan lokaci kaza za ku haɗu, sai bayan awa guda ko bayan minti 30 sai kaga ya zo ma.
To. Eh. Na'am.
To kaga irin wannan akwai abun a ciki, akwai wasa da cika alkawari a ciki. Yawwa, amma idan ka ɗauki darasi na aikin haji, ana so misali yanzu ka duba, kaga lokacin da aka ce ka je ka yi jifa ranar 10 ga wata.
Duk yana. To, malam, muna godiya da wannan gagarumin gudunmuwa da ka ba mu cikin shirin.
Ha?
Ana nuna min lokacin ya karkare ya ƙare.
Allah saka da alkhairi, Allah sanya abubuwan nan da ka gabatar su zamanto cikin mizanin ladan ranar alkiyama a gare ka.
Amin. Amin, amin.
Haka ku masu kallo da saurare, muke da jinjina muku da godiya dangane da jimuri da kuka yi na kallon mutum daga farkon wannan shiri har zuwa yanzu da ya ƙare. Da fatan za ku sake kasantuwa da mu a cikin shiri na gaba. Har wa yau muna daɗa jinjina ga injiniyoyi da suka haɗa ne da ku, wato Malam Hamza Ali da kuma Dawud da kuma Rafi'ul Ansari sau da kuma sauran injiniyoyin da suka haɗa mu da ku. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya amshi wa'annan abubuwa da muka gabatar. Sai kuma ni da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi. Allah ya sa ku kasance a shirin na gaba tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.